Ya halatta akan wani abu na addini da malamin gaskiya ke kira zuwa gare shi, ya san gaskiya ne, matsala ce wanda yake ko dai wanda ya bi ta yana kan gaskiya, wanda ya kauce mata yana kan fata. Matsala ce dalilanta sun fito na sarari a addinin musulunci, sai wani ya masa inkari, ya halatta ya nemi a yi mubahala shi da wancan ko bai halatta ba? Malaman suna suka ce ya halatta, ya halatta. Kai ne ka zo ka ce wallahi tallahi salatul fati ba salatin annabi ne, sai wani ya zo ce a'a salatin annabi, sai ka ce to yi mubahala bi tara ala tsine, duk wanda yake maka da a tsine masa. Kai ne ka ce wallahi tallahi a Qur'ani ko hadisi ba inda aka ce ayi sadakar uku, ayi ta bakwai, ayi ta 40, ayi ta shekara, ayi maulidi, sai wani ya ce akwai su, sai ka ce zo mu tara ala tsine, a tsinewa maka da tsine da kai. Ya halatta ka faɗa, shi kuma in ya isa ya fito. Kuma malamai suka ce in ya isa ya fito ba zai iya fitowa ba. Shi yasa ba mu zafafa harshe ba idan kun lura a karatutukan baya. Na ja muku bakin, yau zan fassara muku kila dan saboda ayar ta dace. Na taɓa faɗin cewa tsakanin
Malamai na sunna da suke kira zuwa ga gaskiya, suke ƙoƙarin kora mutane kan hasken Qur'ani da hadisi.
Hadisi da malamai na bid'a da ke jan mutane akan labarai da surutai da mafarki da karama da waliyai da shehuna na ƙarya da suke yi. Tsakanin waɗannan mu mun ce waɗannan ababen da suke faɗa akwai kurakurai masu tarin yawa a ciki waɗanda ba su da asali cikin Qur'ani ko hadisi. Su kuma sun ce a mu ne makiya annabi, makiya waliyai. To sai nake cewa ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya mu da su, Ubangiji ta Allah ka kunyata shi. Nace kuma in sun isa su faɗa haka, kun taɓa jin sun faɗa? Kaga ban ce ba ma a tsine, dan lafazin tsine wa kila da nauyi, wani zai ce Malam Ja'far yayi ana tsine, ban yi ba. Cewa ko ba haka ba? Nace ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya a tsakaninmu ka kunyata shi. Ya Allah, duk wanda yake kan gaskiya ka taimake shi. Wanda yake kan kuskure ka shiryar da shi ya gane ina ne daidai. Su je su yi haka, mu ba ta muka a kunyata su ba, a'a mai ƙarya a kunyata shi. Kuma wani salo da yan bid'a suke bi, wato salon da Laraba ke cewa ramatni bida'iha wan sallat, wato abin da Hausa yake cewa sai mai kashi wa mai tusa dariya. Ma'ana shi yana bid'a kuma sai ce dan bid'a wai shine kuma dan ahli sunna wai shine dan bid'a. Sai ka suna cewa yan bid'a sun ce kaza, kaga wanda sawu ne. Su fa su ne suke bid'a, da ita suke ci, su sha, su yi gida, su je umara, su je Makka, su yi komai. Da bid'a suke ci. Ƴaƴansu ma an ciyar da su da bid'a, ita ce sadakin auren su. Amma ahli sunna ku sunna qaulan wahidan. Tare da haka sai ka ji suna cewa yan bid'a, yan bid'a, yan bid'a. Wannan dabara ce ta bar da sawu. Mu abin da muke so shine, ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan bid'a Allah ka rusa shi. Ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan sunna Allah ka taimake shi. In sun isa daga nan zuwa ƙarshen azumi su yi wannan addu'a. Abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi.